Ta gaba, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ana kiranta suratul Masad. Sura ce Makkiya, ita ce sura ta 111, ayoyinta guda biyar ne. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min Masad. Ko wa imra'atuhu hammalatul hatab fi jidha hablum min Masad. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi da Abbas, Allah shi kare da gare shi, lokacin da Allah ya saukar da wa'anzir ashiratakal aqrabin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ka gargaɗi danginka makusanta, sai manzon Allah ya kirawo danginsa makusanta. Gaba ɗayansu suka taru, hatta sa'ada Safa, ya hau dutsen Safa, su kuma suna ƙasa. Fa hatafa, sai ya kira ya ce ya sabaha, fa qalu man hadha. Lokacin da ya amfani da wannan kalmar ya sabaha, sai suka ce waye wannan yake kira? Suka je suka taru, fajtama'u ilaihi. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ara'aytum in akhbartukum anna khaylan takhruju min safahi hadha al-jabal akuntum musaddiqi? Ko bani labari. Idan na baku labarin cewa ga waɗansu mahaya dawaki nan a bayan dutsen nan, kaga shi yana saman dutsen zai iya gani in akwai, amma su suna baya ba za su gani ba. Ga waɗansu mahaya dawaki nan za su kawo muku hari, in na baku wannan labarin za ku gaskata ni? Yace da su haka. Suka ce ma jarrabna alayka kaziban, ai ba mu taɓa ganin ƙarya ta tare da kai ba, me zai hana mu gaskata ka? Ba yadda za a yi mu ƙaryata ka, za mu gaskata ka. Kala, sai manzon Allah ce fa inni nadhirul lakum bayna yaday azabin shadid. To ni mai gargaɗi ne a gare ku, Allah ya turo ni tun kafin azaba mai tsanani ta zo. Kala Abu Lahab, Abu Lahab yana cikin tawagar sai ya tashi ya ce tabban laka ma jama'atana illa li hadha, tabban laka, hasara ta tabbata gare ka, halaka ta tabbata gare ka, ma jama'atana illa, yanzu dama dan wannan kawai ka tara mu. Sai kawai ya tafiyarsa. Sun makama sai tashi ya tafi. Fa nazalat, sai Allah ya saukar da tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Idan an ce tabba madi kenan, mudari'i yatibbu, masdarin kalmar at-tabab ko at-tatbib, wa mazaduhum ghayr tatbib, wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha al-qura wa hiya zalima. An gane ko? At-tababu. To at-tababu a larabci yana nufin al-halak, halaka, ko al-khusran, hasara. Kun gane ko? Tabbat yada abi lahabin, hannayen Abu Lahab sun yi hasara, ko hannayen Abu Lahab sun taɓe, wa tabba, shi kansa ya taɓe, ko shi kansa ya yi hasara. To kaga tabbat yada abi lahab, Larabawa sukan jingina hannaye amma suna nufin gangan jiki gaba ɗaya. Allah ce zalika bima qaddamat yadaka wa anna Allah laysa bizallamin lil abid. Qaddamat yadaka ma'ana abin da kai kai da kanka, saboda hannaye suna da tasiri wajen bayarwa ko karɓa, bayar da abu na zalunci ko kuma abu wanda yake ba na adalci, karɓar abu na zalunci ko abu na adalci, ko ba haka ba? Shi yasa aka ce zalika bima qaddamat yadaka, amma ana nufin dukkan jikin dan adam. To da aka ce tabbata da abi lahabin wa tabba, in mun yi wannan fasaran ya zanto kalmar wa tabba me take nunawa? Ba wai ma'anarta ba, ma'anarta kan ai na riga na faɗa mana, yanzu in na tambaye kuma ai sai ya zama gwaranci kenan kuma. Yau shine dama nake so in ji ku ce taukidi, in ce ba taukidi ba ne ba. Tunda an ce yada abi lahab ba gaban ɗayansa ba kenan, wa tabba ya zama taukidi kenan. Suka ce a'a, jumlar tabbat yada abi lahabin suka ce jumla ce du'a'iyya, wa tabba jumla ce khabariya. Wato da aka ce tabbat yada abi lahabin, Allah ya tabar da Abu Lahab, addu'a ce. Kai hasara dai ta tabbata ga Abu Lahab. Wa tabba kuma ma ya tabe din. Wato jumla ta farko mai ce du'a'iyya, addu'a ce. Jumla ta biyu fa khabariya.
To wannan yafi, domin idan ka ba da wannan ma'anar sai ya zanto ta'sis ne, wanda at-ta'sisu aula min at-tawkid. Amma in ka ɗauka jumla ta farko khabariya ce, ta bi ma khabariya, ya zanto jumla ta farko mu'akkada, wannan ko mu'akkida, ya zama tawkid kenan, wanda at-ta'sisu aula min at-tawkid. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Dukiyarsa da abin da ya tara ba zai wadatar da shi komai ba ranar tashin kiyama. Sayasla naran, yasla, sayasla naran, da sannu zai shiga wuta. Zata lahab, ma'abuciyan harshe, harshen da yake mai kuna mai zafi. Akan ce lahab bi fatihil ha, akan ce lahab bi iskanil ha. Ha ɗin nan ko kai mata fataha ko kai mata iskani. Lahab, lahab. Ina fatan kun fahimta. Kira'a biyu kuma duk ta tabbata da shi. Akwai kira'a a shari'a wadda ta tabbata da wannan. Wa imratuhu hammalatul hatab, da matarsa da ake kira hammalatul hatab. Wato hammalatul hatab, waɗanda suka ce a nan siffa ce ta abin da take yi a nan gidan duniya. Hammalatul hatab mai ɗauke da kiraren wuta. To larabawa sukan ce da mutum mai ɗauke da kiraren wuta in mutum ya zanto magulmaci ne, mai ɗaukan zance daga nan wurin ya kai nan don ya haɗa mutane husuma. Kaga daidai yake da mai tayar da gobara a gari. Yadda mutum idan ya riƙe kan itacen wuta ya ɗofano ya je ya sa a wannan darnin, ya sa a wannan danga ɗin, ya sa a jikin wannan, ba sai ya kona gari ba. To haka magulmaci mai yawo da wutar baka, ya je sauran wannan, ya je falon wannan, a yi hira da shi ya kwashe zance, sai kuma ya je falon wancan kuma ya faɗa masa. Ya je wurin aboki ya ɗauko ya faɗa aboki, ya je wurin ɗa ya kaiwa uba, ya ɗauki daga wajen uba ya kaiwa ɗa, ya ɗauka daga wajen mace ya kaiwa mijinta, ya ɗauka daga wajen kishiya zuwa wajen kishiya, ta ɗauka daga wajen kawo zuwa, akwai wannan cikin maza, akwai wannan cikin mata. In namiji ne sai a ce masa hammalul hatab, in mace ce sai mu ce mata hammalatul hatab. Haka waɗansu malamai suka fassara. Waɗansu suka ce a'a, ana nuna abin da za ta ɗauka ne halin sakamakonta na ranar tashin kiyama. Za ta kasance tana ɗauke da itace a cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Dan tana cikin masu munan zance ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma ita ba ta iya ce masa Muhammad, sai dai ta ce Muzammam. Kaga Muhammad ba abin yabo ba kenan. Fazil arshi Mahmudun wa hadha Muhammadun. To ita ba ta, sai dai ta ce Muzammam. Idan an ce Muzammam abin zargi, sai ta ce muzammaman kalaina wadinahu abaina, ta take cikin baitin waƙa ko rajin saka, muzammaman abaina wadinahu kalaina, ma'ana mun tsani Muhammad, mun tsani addininsa, mun tsani muzammam abin zargi kenan. Sai manzo Allah ce Allah ya kare mun zagin su, sunana Muhammad, a maimakon su kama sunan Muhammad su zaga, sai su zagi wani mai suna muzammam wanda ba ni ba ne. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Fi jidiha hablum min masad. Habl wato wuyanta kenan. Akwai hablum min masad, igiya min masadin ta kaba, don kaba wadda ake tufkawa ko tamka ta dabino, wato wanda ganyen dabino ke jiki, wannan shine masad a larabci. To amma wannan masad din da ake magana wato a cikin wutar jahannama yake da za a yi mata abun wuya da shi ranar tashin kiyama. Allah ya tsare mu. To a taƙaice dai wannan na nuna tabewar Abu Lahab, kuma wato wannan yana nuna addinin musulunci ba addini ba ne na kabilanci, domin Abu Lahab yana cikin dangin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce anzir ashiratakal aqrabina, wato gargaɗi danginka mafiya kusanci ma daga cikin dangin. Abu Lahab na ciki, amma gashi aka saukar da sura sukutum dan shi, aka la'ance shi, aka kore shi daga rahamar Ubangiji. Dangantakarsa da annabi ba ta yi masa amfani ba. Amma ga Bilal ɗan Afirka, bakin fata, sayayyen bawa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, me kake yi ne na ji motsin takalmanka a gidan aljanna? Yace da Bilal. Kaga addinin musulunci a ce babu kabilanci a ciki, kuma babu wariyar launin fata a ciki. Don yaya aka yi aka kai Abu Lahab cikin wuta, gashi ba larabe farin fata, dangin gidan annabi, ba hashiman dangi a kai shi wuta, ko ba ƙuraishen dangi a kai shi wuta, amma ga wato ainihin abin nan gashi nan da suna Bilal, dan Habasha, dan Afirka, bakin fata, manzon Allah ya masa albishir da gidan aljanna tun yana da rai. Ina fata mun fahimta.
Wato shi Bilal inda wato ƙarfin imaninsa, lokacin da ake kawo mutane a musu azaba, an halatta ma ya halatta mutum ya yi taƙiyya. In kafirai sun ritsa ka, ka faɗo ta kalma da za ta faranta musu rai, an yafe maka. Su Ammar bin Yasir ita suka rinka faɗa aka ƙyale su. Allah ya saukar da man kafar billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Amma Bilal ma wannan rukusar ma ya ce ni ba zan karɓa ba. Tunda dai ba wajibi ba ne, ba mustahabi ba ne, rahusa ce, in ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama ka ki ɗauka, ba zan ɗauka ba. Ana masa azaba yana cewa ahid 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 ahid. Ana ƙara masa azaba yana ƙara daga murya. Kaga jarumai kenan. An gane ku? Wato kaga addinin musulunci addini ne na wanda ya yi shi, na wanda ya riko da shi. Ba wai addini ne dangi ba. Kar ka tsaya kana cewa kai dangin gidan annabi ne, kai jikan annabi ne, kai jikan sayyidina Abubakar Siddiq ne, kai jikan Fatima ne. Wannan mutum yana wani kama kama haka so yake mutane su girmama shi, ya ga in ya ƙyale bai faɗa ba za a girmama shi ba. Wato ba wanda suke wannan irin sufaye. Kuma kunan sufayen ku suna da sauƙi. Wato wajen tabbatarwa kansu mutunci wani lokacin sai ma mutum ya zagi kansa bai sani ba. Akwai wani babban sufi a Kano ya zo fassaran wa amma bi ni'mat rabbika fa haddis, ya ce gaskiya yana daga cikin ni'imar da Ubangiji ya yi masa da ya kamata ya faɗa, tun daga shi aya ta ce wa amma bi ni'mat rabbika fa haddis, ni'imar ubangijin ka faɗa. Yace gaskiya ce ta wajen babansa yana ta wajen mahaifiyarsa yana da dangantaka da Annabi Dauda, ta wajen babansa kuma yana da dangantaka da Annabi Adamu. Kaji wata shiri to mu ba wai da waye baya da dangantaka da Annabi Adamu? To ina fata an fahimta. Har Obasanjo yana da dangantaka da Annabi da ba haka ba ne ba. Yana dangantaka kowa a duniya da dangantaka, Sikilinton ɗin duk suna dangantaka da Annabi Adamu. Wa amma wannan wata ni'ima ce da zai faɗa, shi kaɗai aka ba banda sauran. A gaskiya ka'idar musulunci shine ka yi aiki, kar ka damu da dangantaka. An gane ko? Innamal fata man yaqulu ha anaza, laysa al fata man yaqulu kana abi. Jarumi shine wanda yake cewa ni, rago wanda yake cewa babana, kakana, ma'ana kai baka da matsayi kenan. Suka ce izaftakarta bi aba'in lahum sharafun qulna sadaqta walakin bi'sa ma waladu. In kai alfahari da iyaye kakanni masu matsayi sai mu ce ƙwarai mun yadda suna da matsayin, amma wanda suka haifa din fa. Kawai dan babanka ya zama masa matsayi sai ka zama, kawai dan babanka ya yi shugaban kasa sai ka yi, kawai dan babanka ya yi sarki kai ma sai ka yi. Yau dukkan wanda baban shi ya sarki ne ya sarauta, dukkan wanda babansa ya gwamna ne ya gwamna. To haka dukkan wanda babansa ya zama annabi shi kuma sai ya zama annabi shi ma. To balantana jika ba jika na a dan gidan yar da annabi ya haifa ba, dan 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 can nesa can can sai an tafi can gurin wajen matatakala 15 ko 20 in ma ya tabbata a gaskiya kenan. To amma sufaye da awar shariftaka kuma inda za ku gane ƙarya suke yi, in an ba su zakka sai su karɓa, ya an ba su sadaka sai su karɓa. Kuma zuriyar gidan annabi haramun ne su ci sadaka, duk jikan annabi haramun ne ya ci sadaka. Zakka wannan bil ijma, sadaka ta nafila ce waɗansu malamai suke cewa babu laifi su karɓa, amma ko ita ba su da hujja duka. To zakka dama ijma'i ne, iyalin gidan annabi dukkan jikan annabi haramun ne ya ci zakka, in ya karɓa to ya ci wuta balbal.